Gari ya waye.
Masu kallo, marhaban bikum, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a sabon shirinmu teburinmu na Gari Ya Waye a safiyar yau. Kamar yadda al'ada ta gabatar, cikin littafin shirye-shiryen namu akwai shirin harshe, baya da haka kuma shirin zangon baƙi na tafe, sannan kuma za mu kasance a Muna Ƙwarya tare da Fatima Rabi'u Gwadabe. Za mu gabatar muku da wannan shirye-shiryen ne tare da Mustapha Sa'id Kano. Inda a halin yau muna so mu tattauna akan ita wannan al'ada ta gaɗa, wanda yawanci lokutan biki ake yin gaɗa. Wannan event ne na mata. A halin yanzu situation ɗin da ake ciki, current rayuwa, an fi kiransu da irin ƙauyawa day ko kuma henna party. Matsalan shine shi wa'annan events ɗin akan samu maza a ciki, sannan kuma wasu lokutan sukan yaɗa kafafen sada zumunta, inda shigar da mu mata muke a wannan events ɗin wani lokacin tana saɓawa shari'a, tunda events ne na mu mata kaɗai. To yanzu matsalar a nan shine yana da kyau maza su dinga zuwa events ɗin nan ko kuma a dinga yaɗa shi kamar yadda ake yi? Shine dai abin da za mu ɗan tattauna kafin mu shiga cikin shirye-shiryen namu. Kaji kana dariya. Kai ne mutum na farko da za a fara prohibiting daga zuwa irin wannan event ɗin.
Maryam, ba batun ma wani barka da safiya. Gaɗa, bukukuwa, biki duka abu ne na al'ada, kuma abin da ya yi mace shi ya yi namiji.
Haka ka ce.
Haka ne.
Haka ne.
Mm-mm. Mm-mm.
Na san inda za ka je ne ai. Na san inda za ka dira.
Babu laifi dan an yi biki namiji ya je. Babu laifi dan an yi biki mace ta zo.
A'a, ba biki in general ba.
Yanzu haka misali, yanzu haka ina tunanin a wannan weekend an gayyace ni wannan bikin gaɗan. Wanda kuma yes, zan ɗauki Ungozo za mu tafi wannan biki na gaɗa.
Kuma zuwa za ka yi. Na gaɗa.
Za mu je a yi gaɗa a gaban maybe mu ma mu shiga a yi wannan gaɗa. Kar ki manta ƙauyawan da kika faɗa ana yi, za ki ga su ma maza fa shigan ƙauyawa suke, ki ga wando daban, riga daban, ki ga sun dankuma hula.
Ba shigar ƙauyawan da ake yi ba.
Wait, wait, ina so na fara baki bayani ki fahimta. Ki ga sun dankuma hula, sun taho nasu jinsin, suna shan rake, suna wasu abubuwa, mata suna gefe suna ɗan soye-soye, su ma suna nasu hidimun. Daga baya kuma a zo a yi dandali, a yi rawa, a yi waƙa.
A haɗe.
Me yasa suka kwaikwayi wannan? Sun kwaikwaya ne yayin da ake a karkara. A karkara akan yi wannan zaman dandali, akan yi gaɗa, akan yi biki, kuma ba mata ba ne zalla suke, maza da mata ake.
Tabbas akan yi. Amma wanda ake yi yanzu.
Yau fa magana al'ada muke, tunda magana al'ada muke.
Maganar al'ada ake, wanda ake yi yanzu ya shafe wannan, ya ɗan karkata daga kan al'ada saboda 'yan mata suna yin shigar that is not appropriate a irin wa'annan event ɗin.
Eh. Yanzu wani abu ne na zamani da ya shigo. Eh, za ki ga mata sukan saka baƙar riga ne haka ta ɗan matse su ko wani abu mai kama da haka.
Za a saka riga wata za yauwa za ta riƙe jiki, maybe wuya a buɗe haka da sauransu.
Eh, a wannan a wannan ina da abin faɗa.
Sannan kuma ana rawar da bata kamata ba.
A'a, batun rawa al'ada ce. Duk rawar da aka yi inda al'ada ta gamsu da rawa ba laifi ba ne.
A'a, ba kowace rawa ba.
Amma batun shiga yana da kyau a tsaftace irin shigar da za a ringa yi.
Ba kowace rawa ba.
Maybe ku saka rigunan ku manya, ku saka zannuwan ku, ko ku saka wani abu dai wanda zai kare jikinku.
Yauwa ka hau kan hanya.
Amma batun rawa, duk rawan Maryam, rawa fa al'ada ce.
Rawar ma ba kowace iri za a dinga yi ba.
Tunda magana al'ada muke, a bari a yi rawa, a baje koli, a yi duk abin da ya kamata na rawa domin a samu nishaɗi.
Ba kowace rawa ya kamata a dinga yi ba, saboda wannan abu ne kamar yadda na yi shimfiɗa na ce ana yaɗa shi a kafafen sada zumunta.
Dalilin shigowar zamani da social media shi yasa idan an yi bukukuwan sai kiga ana ɗauka ana sakawa.
Shi yasa sai a rage wannan. Bari tukuna, na ji daga gare ka.
A da, a da ba a sakawa social media.
Na ji daga gare ka.
Duk irin rawan da ake da duk fitsarar da ake ba laifi ba ne ba.
Kuma ba mu hau hanya ɗaya ba.
Ai ba za mu hau ba. Ni ɗan al'ada ne yau.
Fatima, salamu alaikum.
Ina ta so dama a zo kaina.
Kina je da muke ta fama da Mustapha.
Yawa. Bari in zama neutral.
Yawwa.
Kaɗe-kaɗe da raye-raye na al'adu ba abu ne da muke cewa wai a daina su ba. Abu ne suna da kyau, kuma abu ne da ya kamata, yes, yara ma na gaba su koye shi.
Na'am.
Ɗan matsalan da muke so masu kallo su fahimta da kowa da kowa shine wannan gwamutsuwan da ake maza da mata. Mata su yi bikinsu daban, maza su yi bikinsu daban. Su yi ƙauyawa da ɗinsu, su ma su yi abinsu.
Ina fata ka gane.
Sannan wannan yaɗawan da ake yi a social media shi ma ya kamata a daina. Ku zo ku yi nishaɗin ku, ku yi biki, ku yi raha, ku yi komai.
Ƙwarai.
Yanzu maganan ka ce wai ɓangaren biki, bari in gaya maka, yanzu masu abinci akwai mata, securities akwai mata, hatta DJ akwai mata,
Fatima.
Akwai mata sosai.
masu hoto akwai mata, duk wani abu da mata suke buƙata su yi biki iya su isu akwai shi, za su yi shi.
Ƙwarai.
Kuma maza ku je ku yi naku, abin da muke faɗa kenan.
Fatima.
Sannan waya in an shiga gurin nan, dan Allah a daina yaɗawa.
Fatima.
Tabbas, saboda wannan yaɗawan ba ƙaramin illa yake kawowa ba.
Fatima, kin taɓa zuwa karkara kin ga yadda ake bikin karkara?
Ba yanzu ai muna magana a wannan zamanin da muke ciki.
Magana muke ta al'ada, tunda magana muke ta al'ada a yi haƙuri abu abin da al'ada ta zo
Yauwa. To. Mustapha,
Sannan kuma in ka je
da shi.
al'adarmu mu a matsayinmu na Hausawa yana tafiya tare da addininmu.
karkara, biki nawa ne daga karkara yake fitowa ya zama viral a karkarar?
Yauwa.
Duk bukukuwan da nake gani na karkara ana yin su ne maza da mata.
Al'adarmu yana tafiya tare da addininmu, don haka dole mu daidaita su.
Yau magana al'ada
Sarauniyar
To.
muke yi, sarauniyar girki.
girki, me za a sarrafa mana yau?
Yau abin da za mu yi, doya ce soyayya da plantain da sauce za mu haɗa. Ban san ma sunan da zan ba wa abincin nan.
Doya da plantain da sauce.
Za mu sama mishi suna na al'ada insha Allahu.
Yauwa, kamar egg sauce ce dai za mu ɗan yi ta.
Suna al'ada samu mai?
Kafin a zo kan. To masu kallo, da wannan za mu shiga shirinmu na farko, wato shirin harshe. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
To maraba, barkanmu da shigowa zangon nan da nake matuƙar ƙauna, zangon harshe. A yau muna tare da Malam Yusuf Alhassan, masani a fannin tarihi da ma harshen Hausa. Yau za mu kallaci ya ma Turawa suka shigo ƙasan nan, ta ina suka fara, me suka yi, me ba su sha'awa domin su shigo. Malam, barkanmu da kasance tare da kai.
Barka da warhaka.
A su waɗannan Turawa, ko mu ce jajayen kunne, ta ina ma suka shigo, ko kuma me ya ba su sha'awa ma tun a farko su shigo wannan yanki?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Shi a zahiri duk inda ka ji an ce wane ya je waje kaza, to kafin a ce ya je wajen ba mamaki yana da masaniya ta wajen. So nan ɗan kamar ɗan shimfiɗa zan yi cewa ina suka samu labari ma har suka shigo, yauwa, har suka shigo.
Labarin shigowar tasu ma.
Na farko a wata fira da muka taɓa yi a nan mun yi bayanin cewa akwai dangantaka da ta kasance tsakanin mutanen arewacin Najeriya wanda a wancan lokacin ake kira da suna Western Sudan da kuma Larabawa. Wanda Larabawan nan suna zuwa harkar kasuwanci har muka yi magana akan yadda su kasuwar Kurmi da hanyar abin da suka kira hanyar kasuwanci ta Sahara ta samu bunƙasa. To waɗannan Larabawan da suke shigowa su ne suka ba da labarin ƙasashen Afirka musamman Northern Nigeria ga su Turawa. Saboda me? Saboda su suna da contact, zan ce da Hausa ya ake cewa?
Contact tsakaninsu. Alaƙa.
Yauwa, suna da alaƙa da su. Saboda me? Saboda Mediterranean, kogin Mediterranean suke tsallaka su shiga Turai. So saboda haka tun kafin wannan lokacin, tun kafin ma su zo, tun wajen ƙarni na 11 zuwa 12, Bature yana da labarin irin al'ada da harkar kasuwanci da harkar sarauta da waye na mutanen Afirka, musamman Afirka ta Yamma kuma musamman inda aka kira Western Sudan yanzu muke kira da suna arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya.
Saboda haka suna da wannan information ɗin sun samu sun ajiye. Akwai manya-manyan Larabawa na wannan lokacin wanda sun taimaka wajen irin wannan abun. Mu ɗauki wani Balarabe da ake kira da suna Al-Idris ya taimaka, ya yi rubuce-rubuce, ya yi zane-zane wanda kuma Turawa sun samu waɗannan maganganun da yi akan Afirka ta Yamma musamman Western Sudan inda muka kira da suna arewacin Najeriya. Saboda haka ka ga shigowarsu ba wai sun shigo ne kai tsaye don ba san inda za su je ba. A'a, sun shigo ne dama suna da masaniya kuma sun san me za su tarar a wajen.
Duk da ba maganan Larabawa muke ba, da ka maganan wannan Al-Idris ɗin nan. Tarihi ya ce wasu daga cikin yankuna da mutane suke zaune, duk inda aka saka mai al, to Larabawa ne suka ba mu wannan sunan guri.
Haka.
Haka abin yake?
Haka ne.
Su waɗannan Turawa da suka shigo ƙasan nan, ta ina suka fara?
To, farkon shi dangantaka tsakanin Bature kamar yadda na gaya ma babu ita kai tsaye tsakanin ɗan arewa ko ɗan arewacin Najeriya da Bature.
Da Turawa.
Saboda haka in muka yi magana inda suka fara samun dangantaka to sai mu ce yammacin abun nan, yammacin Najeriya ta yanzu shine Southern Nigeria.
Su Turawan nan kala-kala ne. Waɗanne ne suka shigo?
Turawan da suka fara shigowa na farko Wanda sun zo za a ce ko bisa kuskure ko kuma a'a suna kan neman hanya dai za su je wani wajen, su ne Turawa masu yaɗa addinin Kiristanci.
Na'am. Ok, missionaries.
Missionaries.
Na'am.
Saboda mun samu labari, tarihi ya nuna cewa mutanen nan sun zo ƙasar Benin, wacce take Edo State yanzu, bakin gaɓar Benin a wannan lokacin, cikin ƙarni na 14, 15.
Edo.
A wannan lokacin har ma suka nemi su kiristantar da wasu mutane da wani sarki na wannan yankin.
Na wannan yankin.
Wannan sanadiyar haka har ya ba da ɗansa ya ce a je a koyar da shi, amma shi ba zai shiga ba. So kaga idan za mu kallaci ta wannan ɓangaren, to su ne nan ɓangaren su ne suka fara samun contact, suka fara samun alaƙa da Bature, kuma yawancinsu Turawa ne na ƙasar Portugal.
Ok, ƙasar Portugal. Mun ji yadda suka shigo da labarin da aka ba su har suka iya shigowa. Me ba su ƙwarin gwiwa ko kuma wace zarra suka samu da suka iya fara ɗiban mutane a matsayin bayi ko suka fara cinikayyar bayi a wannan nahiya da suka shigo?
To, abin da ya haifar da wannan shine na farko dai shi Bature dama abin da ake kira, ana ce masa adventurer ne, irin yana son gwada abu domin iga yayi nasara. A mutuna a wannan lokacin akwai ƙasashe wanda suke a lokacin da a virgin, menene na ce virgin, irin ba mutane sosai, kuma akwai albarkatun ƙasa, irin ƙasa mai kyau waye kaza da sauransu da suke Latin America a yanzu.
Ba mutane.
Yanzu ita ake kira Latin America. Saboda haka Turawan nan suna da gonaki a wajen. Gonakin nan da suke da su, sai suka ga cewa baƙaƙen fata da suka zo suka samu a nan, tunaninsu ba wai Allah ya yi mu baƙaƙe ba ne ba. A'a, hasken rana da ƙarfinta shine ya dafa jikinmu muka zama baƙi. Saboda haka za mu iya jure duk wata wahala.
To.
Sanadiyar haka sai suka ce to me zai hana a ɗebe mu mu je a ɗebi irin waɗannan mutanen a kai su domin su je su yi musu aiki a irin wancan wajen, tunda za su iya jure irin wannan wahala. Saboda haka sai suka fara samun dangantaka da su shugabanni ko in ce sarakuna na gargajiya wanda suke zaune a gaɓar teku, kamar irin sarakunan Legas, sarakunan Benin ɗin, duk wanda dai ƙasa da take zaune a coastal area, da bakin teku.
Da take da alaƙa da wannan tekun.
To suka fara ƙulla dangantaka da su domin wannan fara cinikin bayi. Musamman abin ya samu tagomashi, Portugal ita ce ta fara, daga baya ƙasashe irin su Faransa, irin su Britain, Germany da sauransu duk suka zo suka bi bayi, suka bi baya, ba don komai ba ganin irin kuɗin da yake tattare da wannan.
Su ma suka fara shigowa.
Ana ɗiban mutane daga gaɓar bakin teku a kai su waɗancan ƙasashen irin su Bahia, irin su abin nan Rio, irin su wani ɓangare na cikin Latin ɗin dai da kuma abin nan Caribbean Pacific, ana kai su nan domin su je su yi aiki, irin su Haiti, irin su Guatemala, irin su so ana kai su duk nan ana kai mutane ne domin su je su yi wa Turawa aiki.
Duk nan ake ɗiban. Waɗannan mutanen da ake ɗiba, ana ɗiban su ne a matsayin bayi ko kuma ana ɗiban su ne a matsayin mu je ku yi mana aiki mu biya ku?
Ana ɗiban su ne a matsayin bayi. Ai aka ce ka baya an ɗauke ka da ƙarfi da tsiya, ai ba ma zancen a biya ka.
Mu kalli nahiyar arewacin Najeriya, ma'ana ƙasar Hausa kenan.
Eh.
Bayan Turawa sun fara mamayar wancan yanki da sunan ɗibar su a matsayin bayi su je su yi musu sana'a ko su je su yi musu aiki a yankin ƙasar Hausa. Ta ina Turawan nan suka shigo kuma wane yanki ne aka fi siyan waɗannan mutane a matsayin bayi?
To, shi ka san abin da tarihi kullum a tafe yake. Su waɗancan mutanen sarakunan da suke bakin gaɓar teku da suke da contact da su Turawa ɗin, su ne wajen sayan bayin sai ya kasance ai ka san wancan lokacin mun yi magana yadda addinin Musulunci ibada dama. Saboda haka a ƙasar Hausa tunda addinin Musulunci ya riga addinin Kiristanci yawa, cinikin bayi ba wani abu ba ne ba, dama ana yi. Da allitin dai shine a lokacin da Larabawan suka zo aka daɗa assasa shi. Saboda haka suna da wancan labarin, saboda haka sai suke dinga tsallakowa daga can yamma suna shigowa arewacin Najeriya suna sayan bayin suna kai su can ana tafiya da su. Kaga an samu canji, an bar Trans-Sahara na harkar Sahara an koma ta harkar ruwa.
Eh, an dawo. Za mu je hutun gajeren lokaci mun za mu ɗora.
To, alhamdulillah.
Masu kallo, muna tare da Malam Yusuf Alhassan, muna tattauna akan cinikin bayi da ma yadda masu jan kunne suka shigo Najeriya ko arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa, muna cikin zangon nan dai na harshe a cikin jerin shirye-shiryen Gari ya Waye. A Malam Yusuf, kana mana bayani yadda al'amarin yake. Turawa ko mu ce mutanen gaɓar teku na a kudancin Najeriya sun samu suna da alaƙa da Turawa, sannan kuma akwai alaƙa tsakaninsu da sarakunan arewa.
Da Turawa. Ta kai tsaye, eh.
Kuma dama a tarihin Musulunci an yi cinikayyar bayi yayin da Turawa suka ƙarfafa wannan cinikayyar bayi a matsayin halattaccen kasuwanci.
Haka.
Da Turawan nan suka shigo, sarakunan mu ne suka ebi mutane suka ringa ba su suna siyar musu, ko kuma jinga suka yi?
To, a shi har hanyoyi da ake bi a wannan lokacin na samu a samu bawa shi kansa, hanyoyi ne kala-kala. Na farko akwai yaƙe-yaƙe tsakanin wata ƙabila da wata. Sannan akan sami yaƙi tsakanin cikin ƙabila, abinda ai Bature yake kira intratribal. Akan samu wannan. Duk waɗanda aka samu a samu rinjaye, sai a kama wasu da sunan cewa an sami ganimar yaƙi ko kuma abin da za a kira irin prisoner of war. So irin wannan haka ana samun bayi. Sannan kuma akan samu mutane kawai don jin isa, kamar mafarauta, manyan 'yan farauta da sauransu, kawai su dinga kai hari saboda abu ne da zai baka kuɗi. Saboda haka sai yau sai ka su kwani mutanenka, sai ku tafi wata kasuwa ta ƙauye, kawai tsakar rana ku je ku dinga harba kibiya ta ko ina kan mai uwa da wabi. Mutane kai ai creating wani irin pandemonium, mutane su rikice. Kana gudu nan ka ga wani ya fito da kibiya a can a bayansa, kana su kuma ba wannan waɗanda suka harba ɗin za su kama ba, a'a, masu lafiya za su bi su kama domin su je su ma su sayar su samu wannan kuɗi. Sannan kuma akan samu bawa ta hanyar abin da Bature ya kira pawning. Pawning shine na karɓi bashi a wajenka na kasa biya. Idan ka kai ni wajen shugaba, wajen mai sarauta, shikenan, nawa ne kuɗinka? Kaza ne, sai ya ɗauka i baka. Shikenan ya mallake ni a matsayin bawa. Ba wannan masu sayan bayi suna zuwa kawai sai a ɗauka a sayar da ni a matsayin bawa. So akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen samu.
Wannan cinikayyar bayi, ta yaya ta taimaki Turawan nan da suka ƙarfafa ta?
Eh to, cinikayyar bayi ita ce ƙashin bayan ci gaban tattalin arzikin Bature, abin da aka kira Industrial Revolution. Wannan an fara shi a Great Britain somewhere around 1750s, ƙarni na 18, tsakiyar ƙarni na 18 kenan. So sanadiyar wannan kuɗaɗen da suke samu, irin aikin da ake musu da waye, su kuma kasan suna da tunani a koda yaushe. So har suka fara tunanin, to wannan aikin da ake mana muke samun wannan kuɗin, ya za a yi mu sa shi mu haɓaka hannun jarinmu, mu haɓaka waye? Saboda haka sai suka fara ƙirƙirar masana'antu. Sai ya kasance irin ayyukan da bayin suke musu shikenan. To kuma suna da ayyuka, suna da mashinan da za su zo su kasance sun sarrafa irin waɗannan irin abun da ake musu, kamar su gyaɗa, su wannan, su auduga, su rake, su waye, ana mai da su siga, ana mai da su tufafi, ana mai da su waye. Wannan har ta sa suka sami haɓakar tattalin arziki sosai. Wannan ma har suka zo suka fara wani tunani, me ya kamata mu yi?
Banda su Turawa da suka amfana a cinikayyar bayi da aka yi, mutane ko sarakuna ko mutane da suke nahiyar mu, su wani alfanu wannan cinikin bayi ba su?
To, mutanen da suka samu amfana ko kuma suka samu ci gaba ko sakamako mai kyau ta wannan harkar cinikin bayi, sarakuna sun ƙaru nesa ba kusa ba. Tunda a lokacin Sarakunan gargajiya, a lokacin ƙarfinka, ƙarfin sojojinka, yadda za ka kama mutane ka saboda wannan in an sayar, kuɗin da ake samu da shi ake siyan kayan yaƙi domin a sake faɗaɗa masarauta.
Sarakuna na gargajiya. Ƙasa.
Eh, shi yasa wai Bature aka ce wai the history to history is a history of class struggle. So koyaushe ƙoƙari kake ka faɗaɗa, da zarar ka daɗa faɗaɗa ƙasarka, ka sake samun kuɗin shiga kenan. Sannan kuma akwai manyan 'yan kasuwa wanda ka san duk inda ka samu sarauta, to dole akwai masu kuɗi a kusa da wannan wajen.
Dama an ce ai Mai ake cewa, attajiri aminin sarki.
Yawwa. Yawwa, to yanzu baka misali, a nan Kano an yi wani hanshakin mai arziki a wannan lokacin, wannan ya taimaka ya samu kuɗi gaya ta harkar cinikin bayi. Ana ce masa wannan, ana ce masa da suna Muhammad Madugu, ɗan Kano ne. A Katsina an samu wani da ake kira da suna Usman Ɗan Maje. Duk waɗannan su har bashi a zo da kuɗi a ba su, Turawa su tafi, kafin mu je mu dawo ku haɗa mana A kama musu bayi.
Kafin an kama musu bayi. Ikon Allah.
Saboda haka suna da dangantaka da sarautar, suna da dangantaka da duk wani, saboda mai, saboda suna da ƙarfin kuɗi na faɗa aji. So kaga irin waɗannan mutanen da su da sarakunan nesa ba kusa ba Sun samu alfanu nesa ba kusa ba.
Samu alfanu. Idan muka kalli cinikayyar bayin nan da bayi da suka tsallaka ƙasashen Turawa suka amfane su a nahiyar Afirka, akwai wani illa da cinikin bayi ya haddasa mana?
Sosai ma kuwa. Babban illa shine ɗebe mutanenmu da aka yi. Saboda ka tuna yawwa ai An ce necessity is the mother of invention.
Idan an basu suna da tunanin da za su kawo wani abu ƙwarai.
In mai yiwuwa da an ban mu, yawan mu zai sa mai fara tunanin wani abu daban. Ka gani? So an ɗebe mutane. Sannan kuma ka tuna tun a wancan lokacin ba kowa ake ɗauka ba. Za su duba wanda yake da shekara yau irin 13, 14, 15 zuwa 40, wanda dai abin da ake kira productive segment, su ake ɗiba.
Ka ce sai mai lafiya.
Wanda su je su yi bauta da gaske.
Wanda a lokaci Yawwa, in aka bar su ɗin, su ne za su taimaka wajen haɓaka Afirka tun a wancan lokacin. To irinsu ake ɗebewa. Sannan kuma ko ba komai, ɗaya daga cikin tasirin shine an cusa tsoro da gaba tsakanin jama'a. Ba don komai ba, wancan mai sarauta da wancan mai sarauta, kowanne yana jin haushin kowa. Wancan ya kawo hari wannan masarauta ya kama mutane, wancan ya kai wancan hari ya kama mutane. Saboda haka an halartar da wani wani fada da kuma wata gaba a tsakanin mutane.
An creating faɗa dai da wasu gaba da abubuwa.
Sannan an kasance kuma irin al'adu namu na Afirka da waye da an ɗebe su an kai su wani waje daban. Yanzu akwai wata rawa da ake a Haiti. Idan ka je ka, idan aka rufe maka ido ko aka cire duk wani rubutu da zai nuna maka cewa nan a waje kaza ne, za ka rantse cewa a Ibadan ake, saboda gaba ɗaya Yarbawa ne.
A wannan yankin.
So kaga wannan yana nuna cewa Yarbawa aka ɗiba aka kai can suke irin wannan abun, kuma ba su manta da al'adarsu ba.
Idan muka kalli ita wannan cinikayyar bayi, an fara ta ne kamar yadda ka faɗa tun daga 11th century, 12th century, yanzu kuma muna 21st century, 2024. Cinikayyar bayi, me ya kawo ƙarshen cinikayyar bayi?
Abin da ya kawo ƙarshen cinikayyar bayi ba wani abu ba ne ba illa ci gaba da suka samu na masana'antu. Sun samu ci gaba, tunda sun samu ci gaba to shikenan, me kuma amfanin bawa? Bawa sai ya zama ma abin da suka kira da suna suicidal economy.
Kuma bayan shi yayi, bayan shi ya haɓaka economy ɗin.
Sai ya zama suicidal economy, ba shi da wani amfani. Za ka ciyar da shi, in ba shi da lafiya ka ba shi magani, kuma ba aikin da zai maka. Aikin da yake yanzu, aikin da za ka sa bayi 100 su yi, to yanzu gashi nan inji ne guda ɗaya za ka sa, cikin awa 2 ya gama abin da wancan mutum 100n za su yi.
Kaga ba a buƙatar su.
Saboda haka ba a buƙata. Sai aka fara tunanin to kuma yanzu sun zama jangwam, ya za a yi a rabu da su, ya za a bar wannan harkar? So the only way out shine shikenan sai aka fara tunani a fito da dabara, ka a fito kai tsaye a ce ba ma son ku, ku koma ƙasashen ku. Sai aka fara tunanin to me ya kamata mu? Sai aka ce to shikenan, ai dama can ita Afirkan an ɗauke ta cewa ƙasa ce wacce babu addini, ba a san Allah ba, ba a san waye ba. Shikenan a samu wasu su fara zuwa su fara gaya musu waye Ubangiji. Shi wannan cinikin ma an duba a cikin littattafan addini, ba a ga inda aka ce a bawa ya mallaki bawa ko mutum ya mallaki mutum ko Yawwa.
Ya haramun ne ma. Shawara ko shawara ko jan hankali akan riko da al'ada.
To ita al'ada a kodayaushe muna ana faɗa cewa irin madubi ce na rayuwa. Kuma duk mutumin da ya ƙi al'adarsa za ga cewa ita ma za ta bar shi. Kuma riko da ita yana da kyau. Zan baka misali guda ɗaya, shine matasan mu yanzu da za ka ga irin ko mata ko maza sun manta da rigar su irin waɗannan da muke, an koma wasu matsatsin kaya, wasu waye kaza kaza, wanda irin na bature ne. In ka tuna ka kallaci fatar ka, kai baki ne. Saboda haka duk yadda za ka yi ba za ka zama wancan ɗin ba. Nan kuma kai ka zagi taka. Saboda haka kai nan mu muna kallon ka a matsayin ka kauce, su kuma can suna kallon ka a matsayin baka iso ba.
Allah da ya kyauta. Amma wannan dai na san tiyorin Adam Smith ya taimaka ma waɗannan turan da shi ya kawo musu maganar kasuwanci.
Nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba.
Masu kallo, mun ji yadda Malam Yusuf ya mana baje koli akan ma cinikayyar bayin nan. Zan so na zaɓi wasu daga cikin mutane a 24 na sai da su a matsayin bayi. Za mu ji hutun gajeren lokaci da mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon baki, zango wanda muke shigo da al'umma, jama'a maza da mata, don jin challenges ɗinsu na rayuwa, nasarori da ma ci gaba da suka kawo mana a al'umma baki ɗaya. A yau muna tare da Aisha Audi, wacce aka fi sani da Audi Spices and Food. Ta shigo domin mu tattauna da ita. Matashiya ce mai aure, business, makaranta, aiki duka a tare a lokaci ɗaya. Za mu so mu ji ya abubuwan nan suke gudana, musamman ma ɓangaren business ɗinta. Ku biyo mu don kasancewa tare da mu. Barkanki da shigowa.
Barka dai.
Kin shigo lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
In muka fara tabawa ta ɓangaren spices and food ɗin nan, saboda ni da abinci dama haka muke. To za mu fara ta nan ɓangaren, amma kafin nan ma.
Gaskiya kam.
Kin zo daga Zaria.
Yes.
Kuma most of your business da customers ɗinki 'yan Kano ne. To don haka za mu fara cin ki tara na shigowanki daga Zaria, sannan kuma na ƙwace mana jama'a da kike yi saboda daɗin spices ɗin nan. Za ki fara biyan tax.
To shi ke nan, ba matsala.
Yawwa. To amma kafin nan, musamman ɓangaren spices ɗin nan, makaranta kika shiga kika koya ko kuma taya ma abin aka fara shi?
Yawwa. Eh, to kin ga na fara business ɗin nan, let's say 5 to 6 years back. A gaskiya dai
Abin da na fara a cikin spices ɗin da irin ƙanana ne, kamar su mixed spice, su ginger powder, garlic, sai su kuka da daddawa haka.
Eh.
So akwai wata friend ita tana classes. So sai ta ce min, sai na ce mata, "Kai, kin san ina son duk abin da ya jibanci abinci haka, da most especially gargajiya aspect." Sai ta ce min, "To shikenan." So ta koya min because she's the only person da na san naje ta koya min ɓangaren spices yawa.
Eh, spices.
To kuma alhamdulillah sai muka fara. Kawai ranar ina zaune sai na ce ha'a, to because ina son duk wani abu da ya jibanci gargajiya. Sai na ce me zai hana ba zan ƙara da su garin ɗan wake ba? Sai na yi wa maman magana, sai na ce mata, sai ta ce to gashi gashi ga abin da zaki sa. Na ce tunda ina haɗawa nawa na gida, sai na yi tunanin, sai na zauna sai na yi calculations ɗina yanda zan yi shi in bulk.
Yanda za ki ki haɗa, eh. Of course.
To da na yi sai na ba da testers haka, ah, it's good, why why. So daga nan dai muka fara, na fara daga su ɗan wake, tsakin masara, addan kawai da su na fara, sai garin kunu.
Sai aka ɗora. Mm. To the more kuma yauwa business ɗin yana tafiya.
So at time yawa goes on, irin I research haka haka haka, to har muka zo dai alhamdulillahi. Muka
Gashi kuma an tsunduma har girke-girke kina yi na events, musamman ɓangaren gargajiya ɗin nan.
gaskiya eh, alhamdulillah, eh, ina yi kamar su gargajiya because gaskiya aspect ina gargajiya ne.
Eh.
Duk wani abu abincin gargajiya, yanda zaki sarrafa shi, yanda zaki siya garin ki sarrafa. Kisan yanzu mata muna da ƙiuya, kowa ya fi son abin da kawai da ya ɗiba yauwa kawai ba sai ya wahala ba.
Sosai. Gaskiya kawai zuba mishi ruwa ya shiga wuta.
To shi yasa sai na kawo wannan da in sauƙaƙa ma mata 'yan uwana.
Kamar wasu irin events kike catering?
Kin ga kamar yanzu in za a yi yinin biki, za a iya cewa ana son kamar su dambu, su kamar mu bari in sa miki Zaria, kin san fa ba a biki ba fate.
Dole.
Yauwa. So kamar su yawa kuma za ki ga an ce mu muna da diabetes patient because ina da package na 'yan diabetics.
To kamar ire-iren su. Wow.
To akwai abincinsu su ma yawa wannan ina yi kamar irin su tuwon dawa haka, su kunun tamba, su fatan acca duka.
Eh. Duka ana yi.
Eh.
Spices ɗin nan da su garukan nan, amma kina selling in bulk?
Eh. Eh,
Sannan kuma kina selling kuma ɗaya bayan ɗaya.
ina selling in bulk, eh, ina kuma yi ɗaya bayan ɗaya.
To idan muka zo kuma ta ya kike merging business ɗin nan ga kuma aiki sannan kuma ga lamarin zamantakewa na gida?
Kin san dole duk in abu ya zo haka, in kana da passion for abu, to kuma yana zuwa maka da sauƙi.
Haka ne.
So gaskiya I have passion for the business and also for aikin da nake yi. So abin kawai lissafi ne. Lissafi in such a way that zan zauna, kin ga kamar yanzu a ce Mondays to Fridays.
Fridays.
Yawa, like for the past 4 months ina maternity leave.
Okay.
To wannan time ɗin I was kawai business ɗin yawa, eh, ina gida.
Tunda kina gida.
So da na koma yanzu sai na maida deliveries ɗina zai koma kamar let's say Thursday, Sundays. So in na dawo aiki na gama abin da nake tun kin san small business owners kai kake komai. Yawa to sai da daddare a zan haɗa deliveries ɗin komai, ina da yara masu taya ni.
Gaskiya kai za ka yi komai.
So zan bar musu ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi.
So kawai kin ga za a yi ta zuwa ana ɗauka.
Yau kuma in kuna da emergency order wanda within Zaria ne, ina da yaron da kawai zan sa shi a ɗauki ka za ka yi delivery ka haɗa yawa ya ɗan sauƙaƙa abin.
To kin ga wannan ya zo da sauƙi saboda samun assistance haka da sauransu.
Eh.
Shi wannan business ɗin ma na spices, ya aka kika sami inspiration kika ga ke duk business ɗin nan da ake yi a rayuwa kika ga ke kika zaɓa kike so ki yi?
No, kin gane ina son abinci.
Mm.
Because gaskiya in ya zo maganan gida, in aka zo maganan gida, gaskiya I love duk abin da ya jibanci abinci.
Salamu alaikum. Mhm. Mm.
I have passion for it. Zan iya daɗe miki a kicin kawai da in kika ce min irin su wanke wanke wani na kiga raina ya ɓaci.
Aha. Daman duka.
To amma in aka zo magana abinci gaskiya to I have passion for it.
Eh.
To na zo kafin nan na fara business ɗin atamfofi haka, sai na ga in na kawo su kafin ki sani na ɗinke rabi.
Okay. Mm.
Sai na ce kayan nan fa ba zai ɓulle ba.
Gaskiya wata rana za ki ɗinke duka.
Yauwa to haka dai haka kawai sai na zo kawai rana ɗaya na tashi to sai muka fara haka alhamdulillah.
Eh.
To amma dai mun gode ma Allah gaskiya.
Kika zaɓi yaji, kika zaɓi
Yaji, su garin ɗan wake, spices, tsakin shinkafa, garin kunu.
Kina ganin kamar su ne kamar yana ɗaya daga cikin business ɗin da mata ba su fiye yi sosai ba?
Kin san I always say this, ba business ɗin da ba yawa.
Mm. Haka ne.
So amma in ka sa ma ranka, ni yanzu kamar ni ina sa ma raina ni kaɗai ne mai spices da garin ɗan wake.
Mm.
Amma yana da kyau, yana da kyau.
Ban sa ma kaina wai muna da yawa ba, balle in dinga tunanin to ai business ɗin ma mun yawa a ciki, wancan tana kawai na sa ma raina kawai yawai eh.
Kanki kawai kika sa.
Kawai in zaki jera mu haka, ni fa kawai ni zaki dukan mu haka a layi ɗaya.
Ba kya ganin kowa.
A'a, kawai ni kaina nake gani.
Gaskiya na jinjina miki. To bari mu je mu ɗan tsahirta mu dawo.
Okay. To yawa.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo za mu ɗora. To barkanmu da dawowa. Har ila yau dai muna tare da Aisha Audi, mai business in spices da abincika na gargajiya. Aisha, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka dai.
To yanzu idan ni yanzu ina sha'awan business irin naki, ina so na fara. Wasu matakai ya kamata na ɗauka, me da me nake buƙata, me da me ya kamata in ma fara sani, in having knowledge ɗin, sannan kuma in fara?
Da farko zan tambaye ki, do you have passion for it? Ko kin ga dan mutane da yawa suna sai da irin Yawwa, eh, ana samu shi yasa ake son, because business sai kina da passion shine zaki jure yin shi.
Ana yi, maybe ana samu.
Akwai challenges.
Ƙwarai.
Kin ga kuma kamar yadda aka ce duk hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa.
Zai ƙirga faɗuwa.
So zaki ga kuma dole sai a hankali. Ba inda za a ce za ka tashi lokaci ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Dole sai a hankali. Ba inda za a in kika ce kina zan fara ce miki to number one, ba fa at once kowa zai san ki ba. Don har yanzu muna rarrafawa ne.
Haka ne.
So kin ga wannan, sai kuma zan gaya miki abubuwan da zaki buƙata. Zaki iya gaya min because ba kowa ba ne yake son duka products ɗin da muke. Zaki iya ɗaukan abin da kike so.
Abubuwan da nake so na saida, eh.
Because akwai wanda ake sun ce kawai garin ɗan wake, garin funkasau kawai suke so.
Suke so.
Sai let's say puff puff mix, sai yaji kawai shi suke so banda spices. So sai kin duba za ki gani, za mu baki gaba ɗaya ga list ɗinmu na kayan mu, abubuwan da kike so, to wanda kike so a ciki, to zan ce miki ga abin da za ki buƙata, ga yanda zan koya miki. Kuma ni yanda zan koya ma mutane abu, ba wai zan yi shi in group ba ne gaskiya, ban fara yi in group yauwa, individually.
Individually.
Yanda ko da yaushe you have access to me.
Yeah.
In zaki za ma ki iya kira na, ko da zaki ce kira ni video call, in nuna miki yanda zaki yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Kuma zan iya ce miki in kin gama, before sending it out, ki tura min. In yi testing in gani yayi, in akwai gyara zan nuna, zan ce miki akwai gyara kaza, ga abin da zaki yi.
Ya ingancinsa tabbas. Ƙwarai da gaske. To kamar yadda kika faɗa, ko duk hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa wata rana.
Faɗuwa gaskiya kam.
Ina so na ji wasu irin challenges ne, wasu irin ƙalubale ne a cikin wannan business ɗin.
Kin ga firstly ni dai business ɗina alhamdulillahi na samu visibility ne through trade fairs.
Okay.
Because ina zuwa trade fairs alhamdulillah. So visibility ina da inda mutane suka sani through trade fairs ɗin nan.
Trade fairs,
To ni challenges ɗina sometimes inda ya fi yawa a nan gurin ne. Saboda za ki ga wannan trade fair ɗin kin je kin haɗa kuɗi, wannan in kika je yawwa.
Wannan kuma in kika je kamar ma ba a ganki ba, kamar you are invisible a wurin.
Yawwa, akwai wala akwai trade fair ɗin da na taɓa zuwa. Ina hanyar koma Zaria amma ina kukan zuciya amma sai da ya fito because sales ɗin was very low.
Abun ya dame ki. Allah sarki. Wow.
To za ki duba expenses, kuɗin motan da kika kashe zuwa Zaria to Kano, kika koma, kuɗin staffs ɗinki da kika biya da sauransu.
Ƙwarai. Haka ne.
So kin gane irin wannan za ki ji ma kamar in kika koma, kai anya zan ci gaba da gaskiya don a time ɗin nan sai da na ce zan tafi hutu, sai wata friend ina ke ce min a'a fa business ɗin nan ba haka yake ba.
Kamar kawai ki ajiye. Eh. Haka ne.
In ce mata to shikenan. So gaskiya ni nawa ta nan ne. Sai kuma challenges ɗinmu rashin samun abu mai kyau. Kin ga akwai shekarar da muka samu ginger ta yi ciwo.
To fa.
Da ta yi ciwo, kin san mutanenmu da ha'inci. So da yawa in muka siya, sai da muka zo daga baya muka realizing za mu gyara, so ashe suna haɗawa da kaman katako ne or something like that.
Kai, eh.
To bai zo to notice ɗinmu ba, kin gama production kin siya da tsada, ba inda za a yi saida ma customer wannan abu.
Gaskiya ne. Musamman in kin riga kin zo kin san me a ciki.
So kin ga dole yauwa kin riga kin san me a ciki. Za ki ga akwai problem kuma kaman garin ɗan wake shi ma muna samun wannan challenges ɗin. Zan iya zama in na gama buhun garin ɗan wake. To dama bana zubawa gaskiya sai an yi testing.
Yeah.
To in kika ci kika ji da ƙasa an samu problem a kanwa.
Kin ga gaba ɗaya kenan wannan aiki ya lalace.
Ba za ki iya siyar da shi ba.
So kin ga irin wa'annan, dole in business akwai challenges ɗin nan.
Sosai.
So kuma lokacin da muka fara, ba calculations, kawai dai mu tafi trade fairs ɗin.
Kawai dai a je ɗin dai a yi making sales ɗin dai a dawo.
Kawai burin mu mu je mu yawwa mu sales ɗin, ba wani maths ba abu.
Eh.
To amma kuma a hakan alhamdulillahi, saboda kin ga in na zo duk trade fairs in kika je a Kano dai, gaskiya ɗaiɗai ne ba san Audi Spices ba.
Ai dole. Irin wannan zuwa trade fairs.
Saboda ba garurruka kaɗai muke yi ba.
Eh.
Duk inda kika je trade fair kika ga dai tukunya, kaskon wainan fulawa da awara, to Audi Spices ne ta fara zuwa biki.
Tana nan a wurin.
So kin gane irin wa'annan abubuwan, to gaskiya alhamdulillahi za mu ci. Dan ban da abin da zan ce ma Kanawa kam sai godiya.
Sai haka ƙwarai da gaske. Mu ma muna godiya da irin wannan hidiman spices da ake kai mana.
Gaskiya.
Ni yanzu as a customer na zo gurinki, ina so na siya spices ɗinki ko kuma garin ɗan wake ko yaji.
Yes. Yeah. Eh.
Ina so ki bani ingancin kayanki, ki faɗa min yadda quality ɗinsu yake, yanda zan ji daɗin siya.
Kin ga yanzu in kika zo kina son spices, a wanne ki zaki iya ce min ni dai kawai ki bani mix spice, ko ki ce min ginger da curry. Kin san wasu haka mata suke cewa ni ba na son mix spice.
Eh.
To zan fa yi convincing ɗinki. Zan gaya miki ingancin mix spice ɗin ma. Miki, ah, Hajiya ta, wai kin san ingancin spices ɗin? To in ma kin je bai miki ba, ki dawo zan baki kuɗin ki.
Ki dawo zan bashi saboda kin yarda da kanki, kin san cewa zai yi.
Yauwa, saboda na yarda da shi gaskiya. So zan convince ɗinki because za ki ga da yawa customers in suka zo, in suka ce in ba su ɗan wake, in ce ha ba kya cin yaji dakan hannu ne?
Shi ne ai ba za ki haɗa da kin san ɗan wake sai da yaji.
A'a, ina da yaji. A'a Hajiya ta, ba dai na Audi Spices ba.
Ba irin wannan ba.
Yauwa, ki haɗa ki ajiye naki, sai ki haɗa da namu ki ga abin da zai baki.
Gaskiya ina son irin business ɗin nan naki. Aisha, kafin mu tafi ina so ki ba wa mata 'yan uwanmu. Kin san yanzu komai ya koma hannun mata.
Gaskiya.
Sannan haka zalika kuma akwai matan da har yanzu suna zaune a gida. Ba a wannan ba a wancan, ana zaune guri ɗaya. Wala mai aure wala mara aure. Ina son ki ba su shawara. Wannan zaman ya illarsa yake da sauransu. Sannan kuma mu mata ana buƙatar ma al'umma nan, ko ba haka ba?
Kin gane? Bari in sa miki wani aspect da biki tambaye ni ba. Mostly mata problem ɗin da suke samu mazan ne. Akwai mazan da are not supportive.
Ƙwarai da gaske.
Saboda za ki ga mace tana business a gida, ba zai barta ta fita ba. Zai ce dole sai a cikin gida za ta yi wani aikin. So za ki iya yin wannan aikin a cikin gida, ba dole sai kin fita ba.
Ƙwarai, business da yawa ana yi a cikin gida.
Because ni ina cewa mata kullum ban son in ga mace a zaune, kuma kar ki rena sana'a. Kin ga akwai magana da wani uncle ɗina ya taɓa faɗa min, kuma na san zai ga wannan show ɗin. Yanzu kaman ki Aisha ki dinga sai da garin ɗan wake, ai za ki ɓata mana sunan gida ne. Na ce to da kullum in dinga kiran ka in ce ka bani dubu biyu.
Ba ni kaza, ba ni kaza. Tabbas.
Wata rana kana ganin call ɗina, wallahi kashe waya za ka yi.
Ba zai ɗaga ha ba dama sosai.
Cewa za ka ga wannan fitinanniyar. So dole ko yaya ki san yadda za ki sarrafa wani abu. Akwai businesses da yawa a gari.
Ƙwarai.
Akwai businesses da yawa da mata za mu iya yi, zama ba namu ba ne. Za ki yi business ko don ki taimaki kanki da 'ya'yanki. Because a economy da muke, mijin ma fa sai an sa mai hannu, maganan gaskiya.
A'a dama sosai yanzu sai ana taimakawa.
So ba namijin da zai so kullum ya dawo gida. A'a, ba ni kuɗin kaza, ba ni kaza. At least ke ma ko dan kanki, ke ko da biki da suna aka ban mu ya ishe mu.
Gaskiya. To kuma da ɗawainiyar gida zai je gaskiya ko kuma da ɗawainiyarki, haka ne.
To kuma kin ga yauwa, ba wai za ki shirya ki fita ba ki ce min wai ba ni kuɗin gudunmawa. Allah ko ni ne ba zan ba ta ba. So Na gode ni ma sosai Maryam.
Aisha, muna godiya ƙwarai da gaske. Lokaci ya riga ya iske mu, muna alfahari da ke ƙwarai da gaske a matsayin ki na mace 'yar arewa kuma wadda ta ɗauki wa'innan abubuwa masu muhimmanci a rayuwarta, kina kawo mana ci gaba ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode sosai.
Muna godiya.
Na gode sosai ni ma.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawar mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Duka duka shirin Zangon Baƙi kenan, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Na gode.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Maryam, an gaishe ki da ke da wannan bakuwa taki yadda take bayani ri ri ri, sai in ce ah, wannan to idan ta saka ka a gaba ko baka so sai ka siyi kayanta.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske ta yi ƙoƙari.
Ah, yana da kyau mata ƙwarai da gaske da ta ji hankali su ringa shiga harkan kasuwanci, kuma kar a sare yayin da aka fara da riba ba riba, a ringa yi a hankali, wata ran za a samu abin da ake so a ce an samu.
A ci gaba dama wannan shine kasuwanci. Ƙwarai da gaske. To masu kallo, sarauniyar girki fa ta shirya tsaf a shirinmu na Muna Ƙwarya, mu ma kuma mun shirya tsaf don cin abincin da har yanzu ba mu saba mishi suna ba, amma insha Allah kafin a haife shi suna zai samu.
A'a, zan bashi suna, zan bashi suna. Dan dakwale, mu je dan dakwale sarauniyar.
Kin yarda?
Na ji kunyarki.
To masu kallon mu, Maryam, ba sama mishi suna ba, shi kuma Mustapha ya ce wai ɗan dakwale. To abubuwan da za mu buƙata idan za a yi shi wannan girkin namu na yau, muna buƙatar albasa, muna buƙatar kayan ƙamshi da sinadarin ɗanɗano, muna buƙatar plantain, muna buƙatar ɗanyen ƙwai, muna buƙatar sausage, muna buƙatar attaruhu, muna buƙatar tattasai da kuma doya. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda girkin zai kasance. To masu kallon mu, farko abin da za mu fara da haɗa ita sauce ɗinmu. Wannan man already na riga na sa shi zai yi zafi. Zan soya plantain. Ita doyar da za mu yi amfani da ita already an riga an soya ta. So zan ɗan ɗiba daga wannan man, ba wani mai yawa can nake buƙata ba. To kafin dai man in bar shi ya ɗan yi zafi, tunda mun ce daman za mu saka ƙwai, so zan fasa ƙwai na ajiye shi a gefe.
Yanzu fa ƙwai ya gagara mai ƙaramin ƙarfi ko?
Abin ba a cewa
Mustapha, Allah ya sa dai mu ci gaba da dacewa kawai.
Amin.
So man mu ya fara zafi, zan zuba albasa. So da albasar ta ɗan fara rusuna, za mu zuba kayan miyan mu, jajjagaggen attaruhu da tattasai. Wannan attaruhu ne, don haka ba da wani yawa zan sa shi ba. Ga kuma tattasai. Shi zan ma iya juye shi gaba ɗaya. Za mu ɗan rufe shi kaɗan, mu bar shi ya ɗan soyu kuma ya dahu. Na ɗan rage wutan, ba wai na sa ta da yawa ba ne. So daga nan kuma zan dawo kan man mu shi ma. Oh, wai sai na ɗauko soyayyen.
Za ki sheƙa mana soyayyar doyar mu cikin mai.
Doya. So zan iya zuba plantain ɗin kuma in kun lura yanayin wannan yankan shi ake buƙata a musu da plantain ɗin da kuma ita doyar. To yanzu za a saka su kayan ƙamshi da su sinadarin ɗanɗano. Wannan mixed spices ne zan saka shi. Wannan garlic powder ce zan saka ta. Ga ɗan thyme ɗin ma zan ƙara shi a nan. Duk da na riga na sa shi a cikin ƙwai da na kaɗa. Wannan black pepper ne, baƙin masoro kenan. Sannan kuma ga sinadarin ɗanɗano shi ma zan saka shi. Zan dai ɗan ƙara shi amma sai na haɗa komi da komi. Zan sake ɗan rufe shi minti 1 zuwa 2, komi ya zama cewa ya haɗu, su ɗanɗano komi sun ratsa. Plantain ɗinmu za mu bata ta ɗan ƙara soyuwa. Irin ba dole sai an yi wannan irin jar suya ɗin nan ba, amma ya ta ɗan kama jikinta, shi muke buƙata.
To yanzu za mu ɗauko shi ƙwanmu da muka riga muka kaɗa, za mu zuba a ciki. Zan ɗan bashi ya ɗan fara setting, ya fara kamawa, sai mu dagargaza shi saboda muna buƙatar kawai ya dagargaje ne a ciki. To dama na ce zan ɗan ƙara sinadarin ɗanɗano tunda ba da wani yawa na sa shi ba.
Ai shi kenan. Ina ta kalla, ina tunanin wani irin ci zan ma wannan ɗan daƙwale ɗin.
Lallai.
Allah ya sa dai kana koya.
A no, ai na iya. Shi ma wannan plantain ɗin in an ɗan bashi barazana yayi sai a kwashe, ba sai yayi ja sosai ba. Eh, ai barazana ake.
To wannan dai a haka in aka bar ƙwan ya ɗan ƙarasa dahuwa, za a iya zuba ita lawashi, sai in aka kwashe su za a iya ci a matsayin da miya. Amma ni yanzu idan plantain ta ƙarasa dahuwa zan kwashe ne zan zuba a ciki, sannan ita ma doyar zan zuba a ciki gaba ɗaya a yi mixing. So yanda kake so, ko ka yi su daban-daban ko ka haɗe su. Amma dai wane kuke so ku?
Ɗan daƙwale ɗin haɗe su.
Ɗan me ma kace sunan? Ɗan me ma ɗan me?
Ɗan daƙwale.
Ɗan daƙwale haɗe su. An dunƙule komai waje ɗaya kenan.
Eh, amma kuma still za ka iya cin su a daban-daban. So yanzu tunda already ita doyar mu mun riga mun soya ta, zan zuba ta a ciki. To plantain ɗin ba sai na wani jira ta huce ba. In dai ka tabbatar cewa ta tsane, kun ga shi sa tun farko daman na ce bana a buƙatar a saka mai da yawa, tunda plantain ka soya ta da mai, doya ma an soya ta da mai. So aka ɗan saka mai kaɗan zai zo ya zama ya daidaita gaba ɗaya. To, Maryama da Mustapha.
Dama Allah Allah ma nake kice fa mu taso ɗin nan.
A yunƙuro.
Bismillah.
Hai.
To, ikon Allah. Ga ya sunan me kace?
Ɗan daƙwale.
Da ƙwai.
Gaskiya wannan sunan kwata-kwata bai dace da abincin nan ba. Kwata-kwata.
Bari ki kafin ki gama ya dace da bai dace ba, mu ga yadda za a yi a nan.
Ni sunan dai dariya yake bani.
Ni dai ban ga dacewarsa ba. A canja masa suna.
Ai ke ba za ki gani ba, in ya shiga cikin cikinki za ki ba shi sabon ma'ana.
A canja masa suna. Bari in ga sai me zan yi picking. Wannan da kanka za ka yi picking ma abin da za ka ci. Bismillah. Amma kin san yayi making sense. Allah da gaske.
A matsayin ki na sarauniyar girki, za a iya yin abun nan da manja?
Za ka iya yi. Haɗawan ba?
Sosai za ka iya sa manja.
Za ka iya yi.
Kuma
A maimakon man gyaɗa.
Man gyaɗa ba?
zai ba da ma'ana kamar wannan?
Sosai. In dai ka tabbatar manjanka mai kyau ne.
Har doyar ma.
Ok, to bari,
In kana so ka soya ta ma da manja, ita ma za ka iya soyawa.
Ba irin wannan mai gafin nan ba, mai kama baki.
Ai mai kama baki.
to bari na ƙara.
Kuma kin ga da ya ce zai ci da hannu.
To shine ni ma abin da nake ta kallonsa nake jira na ga zai ci da hannun ko ba zai ci da hannun ba.
Harkar nan ta ba da ma'ana kuma mun jinjina wa ƙwarewarki.
Okay.
Kin yi ƙoƙari sosai.
Ƙwarai ya yi daɗi ƙwarai da gaske.
A dai ci a hankali saboda zafi.
Muna godiya da wannan breakfast mai kyan gani a ido kuma sannan da daɗi a baki.
Masu kallo, a sassafiya makamanciyar wannan, in ka samu irin harkan nan ka baza wa cikinka ko ba a cewa komai. Mero.
Za a yi aiki kenan.
Ya za a yi aiki ƙwarai da gaske, za ka je ofis baka da damuwa ko ka je wajen aiki hankalinka kwance, sai dai kawai ka yi ta faman bin sa da ruwa.
Shi kenan.
Ya. Fatima, mun gaishe ki sosai, sannu da ƙoƙari.
Allah ya sa.
To, ni ma na gode masu kallon mu. Assalamu alaikum. Zan baku ku da masu kallo.
Muna godiya.
Maryam, tun daga farko har zuwa ƙarshe na tabbatar masu kallo sun fahimci inda saƙonnin da muka tura suke, kuma sun gane cewa me ya kamata a yi yayin da ake bukukuwa na al'ada, me kuma ya kamata a yi avoiding don gudun kar ka ɓata ma kanka suna ko wasu su
Ƙwarai. Gaskiya. Da masu bikin da kuma masu yaɗawa a kafafen sada zumunta duka.
amma dai al'ada a kowane lokaci tana da matuƙar muhimmanci, a yi rawa, a yi nishaɗi, a yi tatsuniya, a yi komai da komai, kuma abin da dai ya namiji shi ya mace.
Kar dai a tsallake shari'a shine kawai.
Zan so mara mu miƙa saƙonmu na ta'aziyya ma al'umma da suka rasu a jihar Jigawa, wancan gari na Majiya, sakamakon ƙonewar tankan mai.
Ƙwarai. Tankar mai da ta faɗi.
Fatan Ubangiji Allah ya ji kansu, wanda kuma ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Su kuma
Muna mai miƙa alhini da ta'aziyya baki ɗaya.
direbobi da sauran al'ummar gari, yana da kyau mu ringa kiyayewa don gudun afkuwar makamancin irin waɗannan abubuwan a nan gaba.
Ƙwarai.
A madadin mu da muka kawo muku shirin tun daga safe har kawo yanzu, Fatima Gwadabe sarauniyar girki, Maryam da 'yan bayan fage da ma sauran jagororin wannan shiri, muke ce muku mu kwana lafiya.
To masu kallo muna ƙwarya.